أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amfanin icen gwaba. Wasu suna kiran shi icen gwaba ko bishiyar gwaba, wasu suna kiranta gwaiba ko bishiyar gwaiba. Amfanin da ganyen bishiyar gwaba ko gwaiba yake yi ga masu fama da wasu cututtuka da kuma amfanin da yake da shi da yake samarwa a jikin ɗan adam. Akwai amfani sosai a jikin shi, kuma akwai sinadarai wanda suke taimaka ma garkuwar ɗan adam, musamman wasu cututtuka da za mu lissafa. Wasu cututtuka ne ganyen gwaiba yake ba da gudunmawa a cikinsu? Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntube mu daga ƙarfe 11 na kowace rana zuwa 4:30. Wanda suke buƙatar kuma magani da muka haɗa za su yi mana text message, za mu ce su kira insha Allah. Kamar yadda muka faɗa, masu fama da waɗannan cututtuka su yi amfani da ganyen gwaiba, insha Allahu rabbi za su warke daga cututtukansu. Na farko, masu fama da basir mai ƙulla ciki, wanda idan mutum ya je bayan gida yakan fusa ya fito da ƙyar. Masu fama da ciwon suga da kuma wanda suke so su rage timbi ko ƙiba. Ga kuma masu fama da ciwon ƙwalsa da wanda suke fama da kansa, musamman ciwon kansa na nono, da kuma mutanen da suke fama da ciwon dadashi. Akwai ciwon haƙori, akwai ciwon dadashi, za ka ga dadashin mutum ya kumbura. Ga masu fama da wannan, sai mutanen da suke fama da zubar gashi. Idan mace ta zo za ta caja kanta sai ta ga gashin tana zuba, ko namiji. Ga wanda kuma yake fama da kumburin ciki, shi ba wai sai ya je wajen bayan gida ba, haka na cikin zai ringi kumbura. To da masu fama da wannan lalura wanda muka lissafa, su ɗauki ganyen gwaiba mai kyau, a wanke shi, sai a yayyanka shi, a shanya shi ya bushe. Idan ya bushe, sai a riƙa ɗiba shi kaɗan ana dafa shi kamar yadda za ka dafa Lipton. Kafin ka ci komai, kafin ki ci komai da safe, sai ya zamanto shine abin da za ka fara sha. Ganyen gwaiba a busar da shi, a riƙa ɗan damƙar shi kaɗan ana dafa shi, ana tafasa shi kamar yadda ake dafa ganyen shayi. Kafin a ci komai ya zamanto shine abin da za a fara sha, ƙaramin kofi. Waɗannan cututtuka daga muka lissafa, bi izinin rabbi sai ka yi bankwana da su. Idan kuma ba ka da su, za su zama maka rigakafi, garkuwa. Ina fata an fahimce ni. Idan ka gwada ɗaya daga cikinsu ka ga samun nasara, ka sanar da wasu domin su ma su gwada. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'asala.